Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa min walih. ‘Yan uwa bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya farlanta mana azumin watan Ramadan, Allah ya hakan ne domin mu samu takwa, mu samu tsoron Allah. Shi sa Allah mai girma ɗauka yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Lish ya rabbana? La'allakum tattaqun. Wala Allah za ku samu tsoron Allah, za ku samu takwa, za ku samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine burin kowane mutum musulmi. Duk azumin da ya zamanto babu waɗannan siffofi a tare da shi, duk azumin da ya zamanto waɗannan siffofi, duk azumin da bai ƙunshi waɗannan siffofi ba, haƙiƙa wannan azumi yana buƙatar a ƙara nazari. Wannan azumi yana buƙatar mai wannan azumin ya ƙara nazarin kansa, ya zauna ya ma kansa hisabi dalla-dalla, domin bai samu tsoron Allah ba, bai samu hadafin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mishi wannan azumin ba. Shi yasa gulma ba nawa ba ne, annamimanci ba nawa ba ne, cin naman mutane ba nawa ba ne, haɗa wuri ba nawa ba ne, wulaƙanta mutane ba nawa ba ne. Duk abin da ya kamata mu riƙe, riƙe, ki riƙe, ka riƙe, shine neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Neman Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana zunubanmu, neman Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin ‘yantattun bayansa, neman Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayin da zai ‘yanta a cikin watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wata addu'a wata rana yana hawa mumbarinsa, wanda mala'ika Jibril ya zo yi wannan addu'a. Manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa amin, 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 ya hau mumbarinsa sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin addu'o'i da mala'ika Jibril ya yi, yake cewa raghima anfu mri'in adrakahu Ramadan wa lam yughfar lahu. Wato wannan mutum ya yi asara, ya taɓe, wanda wata Ramadan ya riske shi sannan bai yi ayyukan da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa ba, bai nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai nemi fada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba domin Allah ya bashi aljannansa. Ya ɓata lokacin shi da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ya ɓata lokutansa da dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya yi su za a bashi laifi. Me kun yi ayyuka na gari, ayyuka masu alheri, ayyuka za su kusantar da shi zuwa ga Allah, sai ya bar waɗannan ya je na saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani ɗan uwa musulmi, duk abin da kake aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. Duk abin da ka ɓoye ko ka bayyana Allah yana gani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Mu sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.